رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 8 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1443, wanda ya daidai da 9 ga watan April shekara ta 2022. Za mu ci gaba insha Allah daga inda muka tsaya a karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a Suratun Nisa'i, aya ta 118. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. Wato Allah subhanahu wataala, kamar da yadda mun karanta sashin wannan wajen jiya, yana faɗin waɗannan mutanen ba wanda suke roƙo a sai mataye, wato waɗanda suke an san su asali da rauni, kuma ba wanda suke bautawa sai shaiɗan wanda yake kangararre. La'anahu Allah, Allah ya la'ance shi. Wa qala, sai ya ce, la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa. To lallai kuwa daga cikin bayinka zan ɗauki, wato zai ɓatar da wani kaso wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta. A in yad'una min dunihi illa inathan wa in yad'una illa shaytanan marida yana mana nuni ne zuwa ga wanda suka zaɓi bautan shaiɗan. Da yake bautan shaiɗan kala-kala ne. Akwai wanda suke bautawa shaiɗan akan sun san shaiɗan suke bautawa, wannan ba su da yawa. Akwai wanda suke bautawa shaiɗan ta wasu hanyoyi daban-daban, ta hanyar tsaface-tsaface, ta hanyar barin wasu abubuwa da sawwala masu zai yoyu ma a wato sun nemi hanyar Allah ne sai suka ɓace suka koma hanyar shaiɗan. Allah ya kare mu. Ko da yake idan mutum ya zama ya nemi hanyar Allah sai hanyar shaiɗan ya yi mashi talbisi da wannan hanyar Allah, to idan Allah yake nufi ba za a kira shi bauta ba, sai dai a kira shi fadawa cikin haramtacce ko fadawa cikin kaba'ira. Kila shine abin da ya sa Abdurrahman ibn Jauzi ya yi littafin sa wanda yake ya yi iya ƙoƙarinsa a ciki, Talbis Iblis. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗannan mutanen ba wanda suke bautawa sai shaiɗan. Waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya yi alkawari ya gaya wa banu Adam, alam ahad ilaikum ya bani Adam Allah ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim. Allah ya yi alkawari da mutane akan cewa ba za su bauta wa kowa ba sai Allah subhanahu wa ta'ala, ba za su bauta wa shaiɗan ba. Allah ya ce ya la'anci wannan shaiɗan ɗin. A ƙa'idan Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala baya la'antan zawat, baya la'antan bayi, baya la'antan ɗaiɗaiku. Abinda Allah yake la'anta kullum shine ayyuka, shine ayyuka. Allah subhanahu wa ta'ala baya zagi, baya ƙin ɗaiɗaiku, baya, wato in ka ji Allah subhanahu wa ta'ala kullum sai dai ka ji yana cewa baya son masu ƙarya, baya son masu munafunci, baya son masu cutarwa, baya son masu watan sifofi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake kore son shi da su. Amma shaidan Allah ya tabbatar da la'antan shi kan kansa shi.
Cewa Allah ya la'ance shi da wasu ɗaiɗaiku kuma, kamar irin su waɗanda suka taɓa janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai Allah ya ambace su ya tsine musu: tabbat yada abi lahabin wa tab ma agna anhu maluhu ma kasab sayasla naran zata lahab wa imra'atu hammalat al-hatab fi jidiha hablum min masad, makamantan wannan. Wa qala la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa. Da Allah ya la'ance shi sai ya ce to shi kuwa sai ya ɗauki wani kaso mai yawa daga bayi, kamar yadda muka ce hadisi ya ce ba'athun nari a 999 cikin kowane dubu. Allah ya kare mu. Kuma a nan abin da ya dame shi su ne zaɓaɓɓu cikin bayi ɗin, ya zai yi? Kamar yadda yake faɗi a wani waje, ko Allah yake gaya mana: qala fa bima agwaytani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Yace tunda ka batar da ni, to shi inji shaidan kenan, yace tunda Allah ya batar da shi, to zai je ya kakabe ya tsara hanyar Allah madaidaiciya. Shi ba ruwan shi da hanyar batattu. Hanyar batattu kam su sun riga sun zama rundunansa, sai dai ya tasa su su ma su je su yi wani aikin, amma inda zai tsare shine hanyar bayin Allah nagartattu, inda za su bi su je wajen. Shine maganan Talbis Iblis din. Duk wani abu wanda yake aikin Allah ne, to zai yi ƙoƙari ya gaya zai ciri rabonsa shi shaidan a cikin wannan abin. Duk wani aiki da yake a ka'ida dan Allah ake yi, zai gaya zai iya shigo cikin wannan abin ya kaddara ya ɓata wannan abin, kuma zai zo ma mutane ta dukkan hanyoyi. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. Sai dai Allah ya mantar da shi sashi biyu, ko kamar yadda malamai suke cewa Allah ya mantar da shi zuwa ta ƙasa, ko da yake zuwa ta ƙasa ba mantawa ba, girman kai ne, domin abin da aka nemi ya yi ma kenan, ya ce lam akun li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun. Allah kuma ya hana shi zuwa ta sama saboda wannan ishara ne zuwa ga uluhiyar Allah da uluwinsa. To saboda haka sai ya ce zai zo ta wannan. Shi yasa shi kuma Allah subhanahu wataala yake son kullum bawa in zai zo masa, ya zo masa ta inda shaidan ya kasa zuwa ko ya ki zuwa. Saboda kai in zaka je wa Allah, sai ka je mashi ta wannan wajen. Fasjud waqtari, ka yi sujada ka ƙara kusanci da Allah. Gashi sujada ake yi, amma Allah yana cewa ƙara kusanci da shi ne. Wala udillannahum.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فلا يبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فلا يغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. شيطان har yanzu ya ƙara rantsuwa, ya ce lallai sai na ɓatar da su, kuma lallai sai na sa masu burace-burace, kuma zan masu umarni su riƙa huda ko yanke kunnuwan na dabbobin gida, al'an'am. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah, kuma zan masu umarni su canza halittan Allah. Sai Allah ya ce wa man yattakhidhi shaytana waliyan min dunillah, wanda duk ya ɗauki shaiɗan mai jibintan lamarinsa koma bayan Allah, ya bar Allah, Allahu waliyul ladina amanu, ya bar Allah ya ɗauki shaiɗan, to shine majibincin lamarinsa, to lallai ya taɓe taɓewa bayyananna. Zai ɓatar da su. Mun yi magana akan ɓatarwa a jiya gwargwado, cewa ɓatar wannan ga waɗanda suka zaɓi hanyar gawaya ne, wato wanda suka zaɓi hanyar ɓata, to shikenan shaiɗan zai ci gaba da sayyarar da su akan wannan hanyar ɓatan nasu, sun zama dangin shaiɗan, Allah ya kare mu. Wala umanniyannahu, kuma hanyar da zai bi masu ba dole ko da yaushe, kala biyu ne. Akwai wanda zai batar da su ya sa su cire rai akan lahira gaba ɗaya, ko irin zaka ji da yawa daga wasu matsafa, ko irin waɗanda dai Allah subhanahu wataala ya cire wa rabo, Za ka ji suna cewa su ba su da rabo a lahira, su sun rabon su gaba ɗaya na duniya, su sun cire rai. Alhali mafi girman laifi a wajen Allah shine cire rai. To dama kayan shaidan ne wannan, wala udillannahu, zai batar da su, ya sa su su gaba ɗaya maganar lahira sun cire shi a cikin lissafin su. Kamar wanda suke abubuwa da yawa a wannan duniyar na barna, da ganin su kasancewan waɗannan sun cire rai a wajen abin wajen Allah, wal iyazu billahi, mafi girman laifi. Kul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. A wannan kaso na farko. Kaso na biyu kuma za su zo ga su nan su ɗauka aikin kirki suke yi, amma barna suke yi. Su ne wala umanniyan nahu. Wancan wala udullan nahu su batattu ne, ba sallah ba salati. Wala umanniyan nahu su kuma waɗanda suke ganin suna hanyar Allah, zai zo masu ta hanyar da zai ta nuna sawwala masu wasu abubuwa, ya riƙa nuna masu aikin Allah ne, alhali aikin shedan ne. To shine la umanniyan nahum. Ya ake gane su? Suna da yawan ƙoƙarin nuna su lahira tasu ci, ko a'a za su yi abin da suka so, amma suna da wani wanda in an je lahira zai kuɓutar da su, zai tsirar da su. Wannan ba da alaka kuma da fata cikin shafa'a da fata cikin ceto da sauransu. Amma duk mutumin da ya shantake yake barnansa yadda ya so, da jin cewa yana da wani wanda zai kare shi a wajen Allah, to shine la umanniyan nahum, ya shiga cikin wala umanniyan nahum. Ko ga can Allah yana gaya mana a Suratul Hadid, ko yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu unzuruna naktabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi ar-rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al'adhab yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkumul amaniyyu وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. وغرتكم الأماني. Za su tsaya su ta tsayawa wajen amani, su kullum ba za su yi aiki ba, amma suna jin cewa ai su wane ne, ko Allah zai masu kaza dan suna da wane. Kamar yadda za mu gani yanzu a gaba, laisa bi amani kun wala amani ahlul kitabi, wanda wannan wani abu ne, al'ada ne na mazuwa littafi. Ai su qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, ai su su ne zababbun Allah, su Allah zai baiwa, su kaza nasu ne. Abinda ake so kullum bawa ya zama yana nan tsakanin tsoro da raja'i, yana aiki, yana sallah har kafansa na tawarru, didda shi ne mai ceton bayan ma. A tambaye shi ya ce, shin ba zan zama bawa mai godiya ba? Kuma sannan za ka ga wannan a aikace a cikin tarbiyyar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, manzan Allah zai zo, ka kaddara ni da kai ne yanzu, manzan Allah ya zo ya ce maka, kaiwa ne, ai yanzu koma me za ka yi na barna, Allah ya riga ya zartar da takaddanka, kai dan aljanna ne, duk abin da za ka yi ma ka je kai. Ka kaddara a wannan zamanin ne aka gaya ma mutum haka, masu rauni irinmu, anya zai ce shi ya riga ya yadda sandar tafiya, ya yada zango a cikin wahalan, zai mai da ibada wahala, wal iyazu billah. Ibada kuma daɗi ne a wajen mutanen Allah, ko wa ju'ilat qurratu aini fi salati. To amma ya muke ganin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Sayyiduna Uthman ya yi aikin alkhairin da sai da manzan Allah ya ce ma darra Usmana ma amila ba'da al-yawm, amma ya dinga aikin alkhairi har ya koma ga Allah yana cikin karatun alqur'ani, aka shahadantar da shi yana karanta alqur'ani mai girma, baya bacci, tila qiyamul laili, salloli, ibada, infaqi dan Allah. Ko ga ɗaya daga cikin sahabbai wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, waye gaya maka ko Allah ya kalli mutanen Badru ya ce ku aikata abin da kuka ga dama, na yafe maku. Amma duk da haka wannan bai sa ya rage himmansa cikin biyayya ga Allah, cikin ƙoƙarinsa cikin ibada. Watan wannan duka su ba wai bamana ne, albishir ne daga yanzu ko me za su yi sunan shi aikin alkhairi ma, ko me za su yi a matsayin lada zai zo. Amma duk da haka bai rage komai cikin kusancinsu da Allah. To duk mutumin da kaga ya shantake, ya shantake saboda samun wani riba ko samun wani amfani, to wannan yana cikin wagarratumul amani.
Yana cikin wanda burace-burace da umniyat da ganin cewa ai su su ne wane ko su suna da wane ya ɗauke hankalinsa, ya sa ya bar hanya. Allah ya kare mu. In ka kalli tarihin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dai, za a ga darasi mai yawa cikin dagewa akan hanyar Allah. Akwai mutumin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, wanda ya yi istighfari ko ya saba wa Allah, ya yi istighfari, Allah ya ce to bawana ya saba mun kuma ya san yana da ubangiji wanda yake yafe laifuka kuma ya riƙe hannunsa, ku shaida na gafarta wa bawana. Ya ƙara maimaitawa, ya ƙara istighfari, Allah ya ƙara maimaita wannan, ya ƙara maimaitawa, ya ƙara istighfari. Allah ya ce to daga yanzu ku gaya mashi ma ya aikata duk abin da ya so, Allah ya riga ya yafi. Amma wannan bai sa ya wasa ko mithqala dharratin da biyayyan shiga Allah ba. Saboda haka yan uwa, a ji tsoron amani, a ji tsoron da kaga kofan amani ya shigo to shedan ne ya shigo ya karkatar da mutum. Shi kuma mumini baya sakankancewa daga makrullahi, ko da kafansa ɗaya tana cikin aljanna, kafa ɗaya bata shiga ba. Domin Allah subhanahu ta'ala wanda ya yi ma alkawarin dawwama a cikin aljanna, wanda suke ciki ne, ba wanda suka sa kafa ɗaya ba. Ko walladhina amanu wa amilu salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu ko khalidina fiha abada. Za mu karanta wanda suke ciki ne, ba wanda kafansa ɗaya tana ciki ɗaya tana waje ba. Don haka matukan kana duniya, kar ka amince ma makrullahi subhanahu wataala, saboda inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli jannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitabu fay'amala bi amali ahli an-nari fayadkhulaha. Allah ya kare mu. Wala udillannahum wala umanniyannahum. Allah ya kare mu. Wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'am. Nan wajen yana buƙatar fahimtan tarihi kissan da fahimtar yanayin rayuwar Larabawa da masu bautan gumaka a wancan lokacin dan a gane wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami me yake nufi. An faɗi wannan ne amma da abin da ake nufi. Wato in muka tuna a can Ma'ida ne ko Allah yana faɗa mana ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakin alladhina kafaru yaftaruna Allahi al-kadhiba wa aktharuhum la ya'qilun. To menene wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami? Wato abin da yake faruwa, masu bautan gumaka, in kaga ana bautan dutse ko itace, to akwai wani wanda yake amfana da bautan dutsen ko itacen a baya cikin mutane, sai ya sawwala wa mutane cewa dutsen nan ko itacen nan yana da amfani, amma a ƙarshe duk wani abu na amfani da yake zuwa daga mutanen nan don dutsen ko itacen wajen shi, shi wannan yake tafiya. Ko su ne kahana, su ne bokaye, su ne masu nuna wa mutane abu kaza na da amfani, amma a gaskiyar magana su ake wa amfanin. In mutum ya je yana yankawa gunki sanuwansa, ai ka san dai gunki, za a ce gunki gunki wai aljani dodo ya sha jini, amma naman fa waye ci? Yawwa, to saboda haka wannan mai amfanan gaskiya din, to suna da wani abu da suke yi don su nuna wa mutane kamar da gaske Allah su ake wa, in afwan, watan gumakan ake wa. Za su nuna mutane kamar ba su san abin nasu, sai su ce maka ma kila ka je ka bizne, ka yanka 10 ka bizne su a ƙasa. To kaga in ya ce maka yanka ka bizne a ƙasa, kaga ai za ka saki jiki, ba buƙata yake yi ba, alhali kila da wata guda ɗaya ne da zai sa ka yanka ka kawo, don ita ne ya sa ka ɓarnan 10. Ban san ko an fahimce ni ba. Don wata ɗaya ce da a ƙarshe zai ce ka yanka ka kawo masa shi, ko ka bashi shi ya yanka, sai ya sa ka ɓarnatar da 11 maimakon kawai ya ce a yanka ɗaya a kawo masa. To yanda suke yi, idan sanuwa ko raƙuma ta haifi ‘ya'ya huɗu, sai ta haifi na biyar namiji, to suna kiranta bahira. Bahira, wannan sanuwan ko wannan raƙuman ta zama ta gunki, ba wanda zai ƙara taɓa ta, sai a huda kunninta, sai a barta, za ta shiga wajen kiwon kowace sanuwa ko kowace raƙuma ta kiwonta, za ta shiga ko'ina, ba wanda zai taɓa ta, ai ta mata kwalliya ma, ana naɗa mata gold da sauransu a wuya, ta zama kayan gunki ne, kayan abin bauta, ba wanda zai taɓe ta.
Za ta yi ta rayuwanta. Amma fa ran da gumaka, ran da dodanni, mai sunansu, kahana, suke buƙata, za su ɗauko su ce sanuwa, dodo ya ce zai sha jinin bahira kaza, sai su yanka su ɓuya su kaɗai a ɗaki, su ci su cinye, su goge baki da sunan cewan dodo ne ya sha jini. To ita ce bahira. To akwai kuma sa'iba. Sa'iba kuma ita ce wacce daga haihuwanta mai ita sai ya ce ya ba dodo ita ko ya ba gunki ita. Daga haihuwanta, ba sai ta haifi 'ya'ya biyar ta haifi na biyar namiji ba, daga haihuwanta sai ya ba gunki. To wannan ita ake ce masa'iba, ita ma kayan gunki ne. Akwai wasila. Wasila ita ce idan dabba tana hayayyafa sai ta haifi, wato ita wannan sa'iba ɗin da aka ba gunki, to za ta hayayyafa. To in ta hayayyafa, duk abin da ta haifa za a yanka a ci, ba komai. Amma guma, me sunansu, kahanut ne za su yanka su, su bokaye ne za su yanka su ci. To amma idan ta haifi namiji da mace, namiji da mace, to wannan macen ta zama wasila. Saboda haka za a hana, ba za a yanka wannan namijin ba, a dalilin wannan macen za a bar su tare, sun zama kayan gunki su ma. To shine wasila. Hamin kuma duk bajimin sa ko bunsuru wanda ta cikinsa aka haifi awaki 10, to ya zama hami, shi ma ba wanda zai taba shi. To amma duk wanda ba wanda zai taba su nan duk kayan dodo ne. So da haka by extension kayan bokaye ne. To saboda haka duka irin waɗannan ana masa alamoma waɗannan dabbobin, saboda su ma sun zama muƙaddasai, sun zama abin girmamawa, saboda kayan abin girmamawa ne. To ana masa alamoma, daga alamomin da suke masu shine sai su riƙa huhuda musu kunne. To shine a nan Allah subhanahu wataala yake gaya mana, wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami. Zan masu umarni su riƙa huhuda kunnuwan dabbobin gida, shanu da awaki, da sunan cewa wai na dodo ne, amma dai a gaskiya kawai hanya ce ta yaudaran mutane. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah, kuma zan masu umarni su canza halittan Allah. A nan canza halittan Allah yana da ma'ana mai faɗi. Wasu malamai suka ce canza halittan Allah canza addinin Allah. Khalqallahi anan yana nufin din Allah, canza addinin Allah, a harrafa addini, yuharrifuna al-kalima an mawadhihi, a harrafa addini, a canza addinin da Allah ya aiko da shi. Wasu ka ce a'a, yughayyirunna khalqallahi, duk wani abu da aka karkatar da shi daga fitrarsa da Allah ya halicce shi, duk wani abu da aka canza masa ainihin aikin da Allah ya halicce shi dan shi, to an gayyara khalqallah. To wannan sannan kuma gayyara khalqullahi na aikace wanda yake faruwa, wanda mutane ke yi ko wanda ga nan yanzu an kai kimma, an ce a ƙasan Iran cikin duk mutane uku mutum biyu sun canza halittansu, sun canza fuskansu, ya je ya an canza masa hanci ko an canza masa ido ko an canza kaza, haka aka ce, ban san tabbacin abin ba. Wato dai babu ƙasan da ake wannan abin canjin halitta kaman can. Wannan batan basira ne. Abinda masu yi suka manta shi ni'imar Allah, ita ni'imar Allah tana zuwa ta hanyoyi daban-daban. Da farko zai yi ka ga misali muƙaddara mace, ka ganta ga ta mummuna ce, tana ƙoƙarin ta je ta canza halitta, amma wani kuma yana nan mai irin wannan halittar nata yake so, shi irin halittar da yake nema kenan ya aura. Sau nawa muke ganin Larabawa da Turawa da muke ganin kamar sun fi halitta mai kyau, sai su zo Afirka su auri 'yar Afirka, ko irin 'yan Janubu Sudan ɗin nan ma, 'yan Southern Sudan ɗin nan, ko wanda za a ga halittansu a zahiri babu kyau, amma sai ga Turawa suna zuwa suna auren su, mazan Turawa suna auren matansu. An ce masu ne matan da suka fi kowace mata tsadan sadaki a duniya. Allahu a'lam.
Saboda haka shi yadda Allah yake rabon ni'imansa, galiban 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 mace idan ta faye kyau galiban, to Allah yana hana ta ta amfani da sauran ni'imomi da Allah ya mata. So tana ganin cewa ai dalilin kyanta za ta sami mijin da za ta aura, za a so ta, za a yi. To wannan dalilan sai ya hana ta ta tashi ta nemi kima na gaskiya. Ita kuma macen da ba ta da irin wannan baiwan na kyau, sai ta yi ƙoƙari ta gaya za ta cika wannan abin da ta rasa na kyau da wasu baiwa. Sai ga ko baiwan kirki, ladabi, ibada, sai za dai ta yi ƙoƙari galiban. Ba wai in an ce galiban zai yi Allah ya haɗa wa wannan duka, zai yi Allah ya rasar wa wannan duka, amma dai galiban, wata mafi yawa abin da yake faruwa, sai ga tana ta ƙoƙari ta cika wannan abin da ta rasa da wasu baiwa, ko iya kula da miji da tarairayansa, ko iya kula da gida, ko iya girki, ko abubuwa da za ta yi ta ƙoƙari abin da ta rasa nan sai ta cika shi ta wata hanya, wanda wani kuma yana nan shi kuma abin da yake nema kenan. To amma saboda zaton cewa rayuwa yana farawa ya ƙare a ido, shi kenan sai kowa ya je ya ta ƙoƙarin canza halitta. Mu ma yanzu nan ya biyo ya shigo cikin ƙasanmu, wasu na zuwa su canza halittan na surgery, wasu kuma su je su ta ɓarnatar da kuɗinsu, ana masu shafe-shafe da fuskansu zai canza ko halittan zai canza. Za a gan shi kamar ƙarami, musamman a wajen malamai suna cewa duk abin da za a iya shafe shi ba za a yi wanke shi ba damuwa, mace za ta iya kwalliya da shi. To amma abin da watan an wanke zai fita. To amma illan da ke tattare da wannan shine 90% matan da za su yi wannan, to fa ba za su yi alola ba. Kaga dabaran shedan, gashi a zahiri ya sa ta yi wani abu, ai wannan wanda za in an wanke ba komai ne, don haka shari'a ta yarda da shi, ba canzawa ne permanent ba. To amma kuma in ta yi shi sai ta fara kyashin ya za a yi ta wanke wannan 100,000 ko 50,000 ko 20,000 da ta sa. Saboda haka sai ya hana ta ibada, sai ya hana ta wasu abubuwa na ibada. Saboda haka duk da yana cikin wala amuran nan fala yughayyirunna khalqallah, sai ya zama wata hanya ce na bin sawun shaidan. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Don haka duka waɗannan abubuwa abubuwa ne wanda muna ganin su kaman ƙanana, kuma abin bakin ciki ya shigo har cikin maza. Kamar yadda na faɗi na shi wancan ƙasan Iran, ai maza da matan su ke yi, da kuma har a sauran ƙasashe. Abin da ya fi wannan muni shine ganin yanzu wala amuran nan fala yughayyirunna khalqallahi ya wuce nan, har ya kai a mai da namiji mace, a mai da mace namiji, ko a je a yi canjin halitta, namiji ya koma mace, mace ta koma namiji. Wal amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Allah kaɗai ya san nan da shekara 100 kuma abin da za a gani. Duka wannan nau'o'i ne na canjin halittan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya la'anci masu yin shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Wa man yattakhidhi shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina. Wanda duk ya ɗauki shaiɗan majibincin lamarinsa koma bayan Allah, to lallai ya taɓe taɓewa bayyananne. Allah ya kare. Na'am, ya'iduhum wa yumannihim.
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Yana masu alƙawari, yana sa masu burace-burace, to amma fa ba wani abu da shaiɗan yake alƙawari da shi in ba ruɗu ba. Allah ya kare mu. In muka kula nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da fi'ili mudari'i don ya nuna ma kar ka taɓa aminta daga shaiɗan. Wato shaiɗan ba zai cire rai, in dai shaiɗan da ƙarfin hali zai zo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah a masallaci, ya ƙoƙarin shigowa, har manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama shi ya ɗaure shi a sariyatun min sawarin masjidi.
In dai shaidan zai riƙa ƙoƙarin arrazowa manzanni, zai riƙa ƙoƙarin bijirowa zababbun salihan bayi. Akwai shahararriyar kissa ta Saidi Abdulkadir Jilani ko? Kissa ce mai magza ƙwarai da gaske, ina yawan son maimaita ta. An ce lokacin da yake siyaha, yana ibada, yana neman ƙarin kusanci da Allah, yana neman ya kai makami mafi ɗaukakan makamin wilaya da kusanci da Allah a wannan zamanin. Yana cikin halwan shi sai ya ji wani murya. Muryar na cewa, "Bawa na Abdulkadir," irin murya da zai cika ko'ina, ka ɗauka waridi ne daga Allah. Sai Sheikh Abdulkadir Jilani ya shiga cikin natsuwa, sai ya ce, "Ka je, na ɗauke maka sallah. Ka kai yanzu makamin da sallah ma ba sai kai mun ba, kusancinka da ni ya kai ba sai ka riƙa yi min sallah ba." Sai shaidan ya ce, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, nakhasa aduwwullah." Ce kai, sai sauri ya isti'aza. Sai shaidan ya ce, "Kai, ya kai ka gane ni?" Ka sai yana da saurin ɓara. Ce, "Ya kai ka gane shaidan ne?" Ya ce, "A to wa ya ce maka sallar nauyi ne da har za mu so a ɗauke mana ita? Abin da da ita ne muke samun unsi da Allah, muke samun kusanci da Allah, muke samun ganawa da Allah. Laqad tuyat ankal masafatu jahratan wasalta ila al mahbubi kabbir wa azimi idza qumta min ba'd al wudu'i murattilan wa tasjudu min ba'd ar ruku'i al mu'azzami." Ai sallar ita ce qurratu uyunina, ita ce sanyin idanunmu, ita ce jin daɗinmu. In muka tuna fa, sallah tsaraba ce ta mafi ɗaukakan yanayi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Isra'i da Mi'raji ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Mi'raji, ya gana da Allah. Da ya tashi dawowa sai ya zo mana da tsaraban wajen, tsaraban wajen na gani da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka duk wanda ya tashi yana sallah, kaman yana wannan mi'rajin ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kaman yana ganawa ne da Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka ai ba nauyi ba ne a kanmu da har za a ce a ɗauke mana. Sai shaidan ya ce, "To wallahi waliyai sama da 70, waliyai ba amawan mutane ba, wanda suka kai irin makamin nan naka, wanda a zamaninsu ba irinsu, ko suna neman kaiwa irin wannan makamin, wanda na batar da wannan hilar da wannan makirci." Saboda baya cire rai, ya iduhum wa yumannihim, yana ci gaba, fi'ili mudari'i ne, yana ci gaba da yin masu alƙawurra, yana ci gaba da ba su amani. Abinda kawai zai kare ka daga shi shine makalewa wajen Allah subhanahu wa ta'ala ko da yaushe. Domin shaidan karan Allah ne zuwa ga batattu ko? To idan ka makale wajen me shi subhanahu wa ta'ala, to ka kuɓuta daga cutarwansa. Saboda haka mutum ya zama ko da yaushe zuciyarsa yana tare da Allah. Kuma ba za ka iya cikakken makalewa tare wajen Allah ba sai da ɗayan abu biyu: ko dai da fiqhu, ilimi na sanin me Allah yake so, menene Allah baya so, ko kuma da bibiyan mai ilimi, da bibiyan mai ilimi. In ka bibiyi mai ilimi, sai ya zama abin da yake kai zai shiryar da kai akan wannan. Amma in ba da ɗayan wannan guda biyun ba, shi yasa masana suke cewa ma aflaha man aflaha illa bi suhbati man aflaha. Babu wanda ya tsira sai saboda ya abuci wanda suka tsira. Duk wanda kaga ya tsira, ya zama abin nunawa, to ya abuci wanda suka tsira ne. Ina yawan faɗi, ko a cikin zamanin wanda suka gamu da sahabbai, in ka ji an ce mutum tabi'i, in ka ji wanda suka gamu sahabbai suna da yawa ai, amma dukansu ake kira tabi'ai? Shin dukansu ake faɗi a ce radiyallahu anhu? Duk wanda ka ji an ambace shi an ce radiyallahu anhu cikin tabi'ai, to ya riƙe wani sahabi ne, ya lizimce shi, ya zama almajirin shi, ya zauna jikinsa, to sai a ambace shi sai a ce radiyallahu anhu. Amma in ba wannan ba, an ambace shi ko mai da hankali ba a yi. In ba irin waɗannan ba, ba ma a kiran su tabi'ai. Sun dai zo zamanin, sun yi zamani da sahabbai, amma ba mai kiran su tabi'ai. Wa zai kira Zayyad dan baban shi a tabi'i?
Ana kiran Zayadu ibnu Abihi tabi'i? Ba mai kiran shi. Dan mene? Domin bai riƙe wani sahabi riƙon gaskiya ya nemi shiriya ta hanyar wannan sahabin ba, ko? Amma sai ga Ikrama, shi maula ne na Abdullahi ibn Abbasin, amma an ambace shi za a ce radiyallahu anhu. Shi bawa ne, amma saboda ya riƙe, har ma an fi son hadisansa kan hadisan ‘ya'ya ma. Ga Salim nan, maula Nafi, afwan, maula Abdullahi ibn Umar, hadisin shi ya fi inganci, an fi girmama hadisansa akan hadisan ‘ya'yan Abdullahi ibn Umar ɗin, su Salim, ko? To duka wannan yana nuna maka wato riƙo da bayan Allah da muhimmancinsa. Saboda haka ɗayan abu biyu ne: ko dai mutum ya ilmantu, to kuma dama mutum ba zai yi ilimi shi kaɗai ba, ai dole sai ya riƙe malamai. Saboda haka a ƙarshe duka za su koma dai abu ɗaya ɗin. Don haka a wannan hanyar na shaidan tana da haɗari, ko wannan makircin na shaidan yana da girma, kuma ba zai gushe yana yi ba, kuma ba zai cire rai ba. Kuma shi dama ba wanda yake nema sai nagartattu. Batattu kam ya riga ya ba su da ransu. In ya sa mutum yana ta sata, tun yana kwaɗaita masa sata bai taɓa yi ba, har ya zama satan ya zama masa jini, ko da dalili ko ba dalili zai yi, wannan ba zai damu da shi ba. Yanzu kamar bandits ɗin nan da yawa iri na, abin da ya fi ba da mamaki, ya fi ba mu mamaki idan muna ganin abubuwan da suke yi, shine wai waɗannan musulmi ne asalinsu? Wai waɗannan asalinsu sun fito daga tsatso na musulmai? Wai waɗannan Fulani ne? Sai mu riƙa mamaki, don mun san musulmai Fulani, mutanen Shehu Usman radiyallahu anhu ibn Fodi, da irin asalinsu, da irin da in ana magana har ma in kaga sun ga Bahaushe ma suna ganin kamar ba addini tare da shi. To waɗannan mutanen da aka san su da addini, aka san su da tsayawa akan hanyar Allah, aka san su gwargwado dai da zuciya, kuma musulmi, wai musulmi zai abin da mutanen nan suke yi? Musulmi ya je ya buɗe wa musulmai wuta, ya kama mutane, ya je ya ɗaɗɗaure su, ya kashe wanda ya so, ya ai zina, ai fasadi, ai fajirci da wanda aka so, ai musulmi yana amsa sunan musulunci? To irin waɗannan su kansu sun zama shaiɗanun kansu. Shi yasa nake mamakin mutanen da ke gaskata su. Wai sai su zo su faɗi magana, sai a zo a riƙa cewa ai mun je ga abin da suka ce mana, irin waɗanda suka fito da hannunsu, ai sun ce mana kaza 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 kaza. To wai yanzu wannan har ya kai ya riwaya a karɓa? Har ya kai a gaskata shi, ya faɗi magana a gaskata? Da abin da zai faɗa irin wannan ka gaskata? Ai sai dan ya ce Allah ɗaya ne, amma ba shi da abin da zai faɗa ka gaskata shi. Duk abin da zai faɗa abin tuhuma ne. Fasiki ma kenan Allah ya ce in ja'akum bi naba'in fatabayyanu, balle fasiki, zindiki, fajiri, kila ma kafiri. To wani maganan kuma gaskata shi? Saboda haka yana daga cikin manyan kurakurai irin waɗannan, su je su faɗi magana a riƙa ɗauka ana cewa ai sun ce kaza, ko kawai su sami wani bari'i su tuhume shi, wani mutumin kirki bawan Allah bai ji ba bai gani ba, su ce ai shi yake ba su kuɗi ko shi suke kai ma kuɗi, shi kenan kuma ai su suka gaya mun wane ne yake sa su. To yanzu wannan wace batan basira ne ka ce wai bandit ne ya gaya maka wane ne ya sa shi? Ai wannan basira, ɓacewan basiran wannan mutumin ya kai munta. Watan shi wanda ya yadda ɗin, ta yaya za ka yadda da wannan? Me ya kawo yadda da shi? Ai ba abin da zai yi, abin da kawai zai faɗa maka ka yadda shine da rana ya ce maka yanzu rana ne, wata abin da kake da yaƙinin haka ne, ko ya ce maka Allah ɗaya ne. Amma ba haka ba, mutumin da ya yadda ya mai da rayuwan shi wannan mustawan na ƙasƙanci, wanda ko dabba baya wannan rayuwan, ko dabba, zaki ba zai kashe abin kashewansa ba sai yana buƙata ya ci. In buƙata ya kama shi zai je ya kashe ya ci abin da zai ci, dabba fa. To amma sun je sun sauke rayuwansu zuwa mustawan da bai kai rayuwan dabbobi ba. Kuma sau da yawa za a dinga faɗin cewa an masu kaza, an masu kaza, an masu kaza, shi yasa suke ramawa. Yaushe aka taɓa rama laifi akan wanda ba shi yayi ba? Yaushe aka taɓa in za a rama laifi a rama akan wanda ba shi yayi laifin ba? Kuma yaushe ake rama? Allah dai abin da ya ce mana, fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. Ko In za ku yi ukuba, ku yi ukuba da gwargwadon irin abin da aka yi maku. To amma mutum ya zo ya ce an masa, na'am, an yi abin da ya dace wanda suka yi, ba mu gardaman cewa an yi da yawa abubuwa na munantawa ga iyayensu, ga kakanninsu a baya ba. Kuma abu ne wanda ya kamata wanda suka yi su nemi afuwansu, su yafe. To amma shi kuskure, in an yi shi kuskure ya riga ya faru, ba yanda za a yi a dawo da lokacin da ya wuce a gyara wannan kuskuren, a canza shi. Abin da za a yi kawai, a ja layi, kar a ci gaba daga yanzu. Kuma kila a nemi gafaran Allah akan abin da ya wuce, ko a nemi gafaran wanda aka yi ma akan abin da ya wuce. To amma shikenan, kullum suna kashe mutane, sai a riƙa cewa wai ai an musu ne, ai an musu ne. Wani mai hankali ina fira da shi, na rasa yadda zan fahimce shi, yana faɗin wai ai masu 'yan sa kai ne suka sa su suka zama haka, su suka yi masu kaza, suka yi masu kaza, suka yi masu kaza. To kaddara duk sun yi, dan sa kai ba dalili ne yayi wannan? Ka kaddara ba dalili ne, to ya riga ya yi ai. To shi kenan sai ya zama dalili. Me yasa shi bai je ya yi faɗa da ɗan sa kai ba? Me yasa zai zo ya kama abriya, innocent, ya zama a kansu ne kuma zai rama? Kuma kaddara hakan ne, to yanzu ramawan har yanzu bai isa ba? Har yanzu ba a gama ramawa ba? Har yanzu abin da ake yi ramawa ne, ba a gama ba. So da haka ba wani uzuri ga waɗannan mutanen, ba su da kowane irin uzuri. Uzurinsu in jahilci da fasikanci da zindiƙanci da fajirci uzuri ne, to waɗannan abubuwan za su zama musu uzuri. Na'am, idan ana maganar laifi a can baya, kila a ce dukanmu muna da laifi, ba mu tashi mun je mun ilmantar da su addini, mun fahimtar da su, mun ganar da su addini, mun jawo su a jiki, mun sa su akan hanyar da ya kamata. Amma duka wannan abin da ya wuce ne, sai yanzu mu fara abin da ya kamata. Amma yanzu ina hanyar zuwa ma ka je ka ilmantar da mutane din a dajin? Saboda gaskiya masu ƙoƙarin nema yankawa waɗannan mutanen uzuri, su ma suna tare da su cikin ɓarna. Sannan akwai wata nukta muhimmiya guda ɗaya. Ni ba masani ba, ba masanin lamarin tsaro ne da sauransu ba, amma akwai wata kuskure da na ga mutane suna ta ƙoƙarin su faɗa kwanan nan, shine ƙoƙarin haɗa waɗannan mutanen da masu tsatsauran ra'ayin addini, ko a ce sun haɗa kai ko za su haɗu. Ban zaton za su haɗu. Jama'a biyu ne daban-daban. Waɗannan suna yaƙi ne akan wani mabda, akan wani asali na kuskure, wata akan wani asali ɓatacce, kuma akan wata aƙida da suka yi imani da ita, suke shirye su mutu saboda wannan aƙidar da suka yarda da ita akan ɓata, akan kuskure. Su ko waɗannan 'yan ta'adda ne, ɓarayi ne, duniya suke nema su samu su ƙwata a jikina da jikinka. Saboda haka mutane biyu ne daban-daban, ba abin da ya haɗa su tun daga asalin mabda ɗinsu. Don haka mu daina cakuɗa su, ko mu daina haɗa su, ko mu daina shimfiɗa masa hanyar da za su zo su haɗu. Ba ma yadda za a yi su haɗu. Wannan duniya ta fito da shi yake nema, wancan kuma a ganinsa shahada yake nema. Don haka ba abu ɗaya ba ne. Allah Ubangiji ya ganar da mu. Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Ulaika.
أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Ulaika ma'awahum jahannam wala yajiduna anha mahisa. Allah subhanahu wataala ya ce waɗannan makomansu shine wutan jahannama, Allah ya kare mu. Wala yajiduna anha mahisa, ba za su sami wajen karkatawa ba daga wuta ɗin. Wata in aka ce la yajiduna anha mahisa, a kaman a ce jariri ne, azaba yana kaiwa muntahansa. Idan ya zama wanda yake ake azabtuwa ɗin ba ya da hanyar da zai canza yanayi. Misali jariri wanda bai kai ya fara ko rarrafe ba, Allah ya kare, sai kunama tana harbinsa misali. To kaga Azaba ya fi ƙarfi a nan. Don mene? Don ba ya da yanda zai yi ya ce bari ya tashi ko bari ya juya ko bari ya bar wajen. To haka irin azaban wutan jahannama yake. Allah subhanahu ta'ala yana azabtar da su, kuma ba su da ko yanda za su ce nan azaban ya mashi yawa, bari su juyo nan ɓarayin, ko ta baya ya yawa, bari su juya ta gaba, ko azaban ya yawa a zaune, bari su miƙe. Ba su da daman jujjuyawa. Yanda Allah ya so azaban ya same su, haka zai ci gaba da samun su. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Walladhina amanu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، وعد الله حقا.
Ka bani tambayoyin.
ومن أصدق من الله قيلا.
Duka. To, walladhina amanu wa amilus salihati sanadkhuluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abadan, wa'ada Allahi haqqan wa man asdaqu min Allahi qila. A lokaci ba zai bar mu, kuma wannan dama sabon magana ne, an gama magana akan kafirai, Allah ya kare mu, za a fara magana akan mu'minai, saboda haka za mu bari insha Allah zuwa gobe. Allah ya sa mu cikin zababbun mu'minai waɗanda za su sami wannan makoman da Allah ya musu alkawari. Wannan ya ce yana so da Allah a sanarwa jama'a wajen tafsiri cewa mutane su riƙa kula da wayoyinsu, ana sace-sacen handset. Ga mutumin da zai shigo masallaci cikin Ramadan ya saci waya ko ya saci wani abu, to lalacewan ya kai muntaha. Amma yawanci tasirin shaye-shaye ne da sauransu. Akwai labari da mutane suke bayarwa, suna ɗaukan shi kamar abin dariya, amma bala'i ne. Wai wani ya je masallaci yana so ya sace agogo, ya rasa abin da zai sata sai agogon masallaci, kuma ba zai kai wajen da agogon yake ba, sai ya ɗauko masahif alƙur'anai kawai ya ɗaura, ya taka, ya ciro. Duka waɗannan yana nuna mana wato girman aikin da ke gabanmu. Duk lokacin da kake jin wannan, kake ganin shi, to sai ka ƙara gane cewa ina kuka kai a aiki, me ke gabanku. Mu dai mun taso ana cewa yanzu addini ya ƙaru da sauransu. Mun taso mu ɗinnan 'yan yara gaban yayyinmu na nesa muke cewa muna ke ba da labarin da mun taso mun san da ragowar ma maguzawa a cikin garuruwa ana rayuwa tare da su, amma alƙur'ani ba ma a aje shi a ƙasa, a garu ma a sama in za a rataye sai an sa shi a gafaka, sai an yi wani background, an sa wani faifai a jikin garun saboda girmamawa ga alƙur'ani. Kuma za a ɗaga shi sama inda hannun yaro ba zai iya kaiwa ba. Duk wanda hannunsa ya kai to ya kai shekarun da ya san girman alƙur'ani ne. To amma gashi abubuwa ana ganin kaman al'umma ana ci gaba, amma in kaga abubuwan da ake yi sai kaga cewan lallai lallai baya ake ci, bayan ma a guji. Allah ya kare mu. Da ana cewa idan mutum ya yi laifi ana son a kaza, a kai shi masallaci ya rantsuwa ko kaza. To yanzu shi masallacin ya zo ya saci abu, saboda ana ganin girman masallaci, to shi masallacin ya zo ya sata. Wal iyazu billah, Allah ya kare mu. Wani yana tambayan halaccin sana'ar gunki da sana'ar babies na yara. To ban san me yake nufi da gunki ba, amma dai babies na yara, ai shi magana ya ce babies na yara. Saboda haka malamai da yawa suna ganin kawai kayan wasa ne, babu komai, amma dai mafi kyau dai ba abin so ba ne, amma dai saboda akalla ma ko da mura'atan lil khilaf, saboda ya shiga cikin taswir ɗin nan, ko da yake da maganganu suna ganin in ya zama wani sashi ne kawai ba dukan jiki ba da sauransu, ko a ya zama babies din ne don yara, domin dama manufa dan bauta ne da sauransu. To da an ce yara ya zama ul'uba, ya zama kayan wasa. Saboda kaga maganan imani ya riga ya istikrari ta yanda ba zai ilha'in mutane har su tunanin wani abin bauta a cikin shi ba. Wannan yana tambayar mutum da yake bin ake bin sa bashin azumi har wata watan ta zo masa. To zai rama bayan Ramadan, zai watan zai rama wannan azumin bayan Ramadan, bayan sallah, sannan kuma zai ciyar tare da ramawa. Wannan yana roƙon addu'a ne. Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Wani yana tambayan hukuncin zubar da ciki amma akan shawarar likita. Likita ne ya ce a zubar. Idan amintaccen likita ne, amintaccen likita wanda an san ba zai gina akan shawara mara kyau ba, kan cutarwa ba, to kiyaye rayayye ya fi kiyaye wanda bai riga ya zo ba. Saboda haka in ya ji tsoron rayuwan wanda take raye ya ba da wannan shawaran, to za a iya bin shawaransa. Ban shiga cikin tafasil ɗin wata na nawa na ciki da sauransu ba, saboda an ce likita. Saboda an ce likita, shi magana ne na yanayin ya ga haɗarinsa ya sa ya yi wannan umarni. Wannan ya ce mutum ne aljani suka jefe shi, ya je asibiti ya gwada magunguna duk ba su yi ba. Sai wani mai maganin gargajiya ya ce masa ya nemi bakar kaza da ya sadaka da ita don rabuwa da waɗannan baƙaƙen aljannu ɗin. To shin wannan yankar da launin dabban da ya umurta a yanka, shin hakan ya halatta? Ban ga wani illa ba, ban ga wani illa a cikinsa ba. Kawai dai kila wani ilimi ne wanda ni ba ni da shi. Shi wannan wanda ya ce ya zaɓi bakar kaza ya zaɓa ya ce a zaɓe ta, inda kamar ya ce a yanka ta ta ƙeya ne, ko a cizge kanta, ko a yi wani abu ne wanda yake haramun ko shirka. Amma kawai ya ce ya nemi bakar kaza ya sadaka ne saboda bakaken aljannu. So kaga kila musadafa ne na launi da sauran, so zai yi ba wani abu wanda zahiri wanda yake saba wa shari'a a ciki. Kuma ba wai za a yi taƙarruba ba, ƙurban ba ne ga aljannu, a'a, koransu za a yi. Amma idan ƙurban ne kamar a basu don su ji daɗi, don a girmama su, a yi masu wani hidima da suke so don su fita, to bai halatta ba. Amma idan kora ne, to kaga wannan yaƙansu ne, wannan wani abu daban ne. Wannan yana neman addu'a ne shi ma, insha Allah. Wannan soja ne yana tambaya akan suna bin umarni ne, idan suka je operation sai abin ya shafi innocents. To ai dama abin da za su yi iya ƙoƙari su ga sun kiyaye rayukan abriya din, amma dama wata ko fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan, dama fitina bata taba shafan mai laifi shi kadai ba. Hadarin fitinan kenan. Kuma a ka'idan malamai ma, idan makiya suka yi tatarrus, garkuwa da ɗaya daga cikin musulmai, wannan ma yaƙin musulunci da wanda ba musulmi ba kenan, ma yaƙin jihadi kenan da sauransu, sai ya zama kuma ana tsoron cutarwansu, za su yi amfani da wannan su cutar da musulmai. To malamai da yawa sun tafi akan cewan wato shine babin saddu zari'a, a afwan irtikabu a khaffi dararai, sai babu laifi a halakar da su gaba ɗayan ana da yadda za a halakar da su, ko da wannan wanda suka yi tatarrus da shi zai shahada, wanda suka yi garkuwa da shi zai shahada. Amma dai shi mai yaƙi sai ya ƙoƙari ya kula. Wani na tambayan wai istihara da yadda take bayyana ga wanda ya yi ta, ana iya kiranta da karama idan mutum ya ga abin da yake so ko aka san haka? To, ka'idar istikhara dai wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar ita ce istikharan hadisin Jabir na Sahihu Muslim. Duk wata istikhara ba wannan ba, ba sunanta istikhara ba, sai dai a nema mata wani suna daban, amma ba istikhara ba ne. Istikhara shine ka baiwa Allah zaɓi a cikin lamari, Allah ya nuna maka kuma ko kar ya nuna maka, to wannan daga wajen Allah ne, zai iya nuna maka faraj, amma ba sharaɗi ne in ka yi istikhara ka ga wani abu ba. Kai dai in ka yi istikhara ka bar wa Allah zaɓi kawai. Amma sauran nau'o'in kacici kacici sunan su kacici kacici, ba istikhara ba. Kama a ce ka buɗe Alkur'ani, ayan farko, kalman farko a ciki, ko ka ƙirga tasbaha, ka ƙirga adadin kowane adadi da abin da zai baka, ko a yi maka wani musallasi ko murabba'i ko kaza, kai wani ka duba, wannan duka sunan shi kacici kacici. Akwai gwanaye a cikin tsara shi, wanda yawanci abin da suka tsara ana dacewa saboda iya kacici kacici, kamar ramlu ne, ramlu ma kacici kacici ne, amma saboda daɗewan ilimi da iyawa da sauran sai ga suna bayani kamar sun san abin da ya ɓoyu, amma ilimi ne kawai.
Ilimi ne, ba kuma na ce fa yana da kyau ba ne, ba na ce yana da kyau ba ne, illa dai kawai na ce wato ilimi ne kawai, ba amma ba umarni ba ne. Kuma kacici kacici ne kawai. An san kacici kacici ko? Kawai shi ne. Wani ya ce, meye hukuncin mutumin da ya yi wasiya idan ya rasu yana son wani ya yi masa sallah, sai magada suka hana, iyalinsa suka hana? Ba su kyauta ba, ya kamata su girmama wasiyansa. Mutum ne ya ce yana kan mashin, ya zo zai juya, sai wani ya taho da gudu a kan mashin sai ya bige shi. Bayan an kai su asibiti sai Allah ya masa rasuwa, shi wanda ya zo da gudu din. To a nan kamar yadda malamai suka ce, kamar mota tana tsaye, kamar nan in ya zo zai yi ton, kila yana tsaye ne ko ba yana motsi ba ne ko makamancin wannan, wani ya zo ya bige shi ya faɗi ya rasu, ba za a kira shi ya kashe shi ba. So da haka ba maganan kafara a kan shi, kuma jininsa ya zama hadir. To saboda haka wannan zai iya zama irin wannan, musamman yanzu da yawa mutane mashaya ne suke tuka babura da motoci a cikin garuwa, za ga suna abubuwa wanda yake kawai sun fi kama da a ce jinin su hadar din. Allah ya kare. Wannan ya ce ya kamata mutum ya je hajji ko umra, ya halatta da test ɗin COVID-19 wanda aka biya kuɗi ba tare da yin test ɗin ba? To ai test ɗin COVID-19 ba sharaɗin Allah da annabi ba ne, sharaɗin duniya ce kawai. Although mu'amala ce ta wasa'ik ta tsakanin ƙasa da ƙasa da sauransu, amma ai ko takaitawa a ce sai adadi kaza za su zo, sai kaza, a hana mutane da sauransu, kawai fa siyasar shar'iyya ne. Siyasa wato ba wai laifi ba ne, amma siyasa ce ta zamantakewar mutane, al'ahkamus sultaniya nake so in ce, abu ne wanda ya shafi zamantakewa da sauransu, amma ba wai shari'a ba ne, dan mutane su zauna lafiya su ji daɗin rayuwarsu da sauransu. Amma har yanzu akwai wanda suke ganin ko ma yanzu ma dai da gani alama COVID-19 ɗin ai ya zama to, har ma lokacin da ake yin shin wasu ba su yadda ba, saboda kuma ba dole ba ne sai sun yadda, ba wanda ya ce dole sai sun yadda, ba wani laifi da suka yi wa Allah dan ba su yadda da shi ba. Illa dai kawai ya je ya ɗauki test ɗin na wani ɗin ne, in ya zama ba yanda zai yi sai ya yi wannan. Shi kuma bai yadda da COVID ɗin ba, yana ganin yin test ɗin kamar wani cuta ne za a sa mashi a nashi itikadin. To kila ya zama yana da uzuri in yayi haka. Amma fa ni na yi vaccination ɗin. Amma kuma ina girmama fahimtar wanda shi kuma yake ganin ba za a yi ba. Fahimtar sa ce, amma ni fahimta ta saɓanin tasa ce. A wannan mutum ne baya zuwa masallaci, yana sallan farilla tare da iyalinsa a gida idan bai fita aiki ba. To bai halatta ba sai idan da wani dalili mai ƙarfi kamar rashin lafiya, raunin ido, a makamantan waɗannan dai wanda suka sa wasu daga cikin sahabbai suka riƙa sallah a gidajensu tare da iyalinsu. Amma in ba haka ba, ya kamata ya fito ya zo masallaci domin sallan farilla. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tahdidi mai girma akan rashin haka. Ah, okay. Mutum ne yana yankan dabba sai ya sa wuƙa sai ya ɗaga sai ya mayar. To malamai, musamman malaman Malikiya, sun tsananta akan wannan cewa ba ma za a ci wannan dabban ba. To idan kuma ya zama ya yanka har ya cire kai, yana ta yankawa da cire kai, sun tafi akan cewa makruhi ne cin wannan. Wasu kuma suna ganin eh, za a ci, amma dai ya saba, shi ya yi laifi amma ba zai hana a ci wannan dabban da ya yanka din ba, amma ya saba, abin da ya aikata laifi ne.
Mutum ne ya ce wai Allah subhanahu ta'ala ya ce a cikin Ƙur'ani, a azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik, ko? To sai ka ga mutum ya auri mace kuma ka tabbatar ɗaya daga cikinsu cikakken mazinaci ne, kana da yaƙini akan haka. To yana nufin cewa ɗayar ma mazinacin ne? A'a, ko kaɗan. Wato abin da wannan yake nufi waton dacewa ne, ba yana faɗin cewa wai duk in kaga mazinaci da mata yana nufin ita mazinaciya ba ce, ko in kaga mazinaciya da miji yana nufin shi mazinaci ne. A'a, watan mazinata ai da junansu suka dace, na gari kuma da junansu suka dace. So ba yana faɗi ne akan cewa in kaga haka kawai yana nufin hakan dukansu haka suke ba, a'a. Mutum ne ya ce yana da constipation, sai aka bashi magani na insertion a bayan shi, to ya matsayin azuminsa? Azuminsa yana nan. Allah ya ƙara lafiya. To ko dai mu haƙura da sauran tambayoyin saboda lokacin. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.